Mamakin menene alaƙar neonatal jaundice da kuma shayarwar jariri ko kuma wani abu makamancin haka? Shin kin taɓa kallon yaro mai jaundice, ko kuma kina kokonto, ko kuma kina mamakin ganin yaro an haife shi bayan kwana kaɗan ya koma yellow? Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za mu faɗa muku alaƙar shi breastfeeding da kuma neonatal jaundice. Abu na fari da ya kamata ku sani shine, menene shi neonatal jaundice? Neonatal jaundice cuta ce da take sa yaro ya koma green jiki, yellow ko kuma green. Za ku kalla jikin jariri ya koma yellow yellow, har kwayan idanun shi in yayi fitsari za ku kalla fitsarin yellow, in yayi bangida bangidan yellow da dai sauransu. To, wannan cutan shin normal ne ko kuma yana buƙatar a ba yaro tallafi, ko kuma kowane jariri ma ai ya zama ruwan dare, kowa yana zama yellow? To, ku kasance tare da mu a wannan bidiyo. A gaskiya akwai abin da ana ce mishi breastfeeding jaundice. Breastfeeding yana da alaƙa da kuma neonatal jaundice. Idan yaro bai samu isasshen ruwan nono ba, zai iya exposing wannan yaron ya kamu da wannan cuta ta neonatal jaundice. To, idan har yaro ya kamu da neonatal jaundice, me ya kamata ki yi, ko kuma ya za ki kare yaron ki daga kamuwa daga wannan cuta? Abu na fari da ya kamata ki lura shine breastfeeding. Ki tabbatar kina ba yaro jariri nono da ya kamata, yana samun nono isasshe, ya sha ya ƙoshi, kuma abin nan feeding frequency ki ya zama kina yi akai akai ne, kar ki kuma ki tabbatar kina ba nono aƙalla a kowane awa biyu ko kuma ka on demand kafin ma ya kai wannan awa 2 ɗin. Na gaba kuma shine shi wannan breastfeeding ɗin da kike zai taimaka wajen hydrating yaro, inda kuma idan ya zo, idan kika yi hydrating yaro enough, zai clearing na wannan, taimaka wajen clearing na wannan bilirubin a jikin jariri. Sai kuma abu na gaba, shi wannan ruwan colostrum na da matuƙar muhimmanci, inda zai taimaka wajen cleansing na digestive system na wannan jariri, inda hakan zai taimaka wajen clearing na bilirubin level. Sai kuma abu na gaba da ya kamata ki sani shi, idan har kika yi feeding na jariri yadda ya kamata, to yaron ki ba zai iya kamuwa da wannan cuta ta neonatal jaundice ba. To, kun kalla alakan shi neonatal jaundice, akwai wani form na neonatal jaundice da ake ce mishi breastfeeding jaundice, kuma yana faruwa ne saboda ƙarancin shayarwar jariri. To, kun kalla kenan tabbas neonatal jaundice yana da alaƙa da shi breastfeeding. Idan har kika yi breastfeeding yadda ya kamata, to yaron ki ba zai kamu da wannan cuta ba. Wannan kuma ga bonus tip ɗin da zan baku, yadda zaki lura da yaron ki kar ya kamu da wannan cutar jaundice ɗin shine ta hanyar shayar da shi yadda ya kamata. Ki yi examine jikin shi, ki tabbatar bai da wannan yellow yellow. Idan kuma kin gani yana da wannan yellow yellow, ki ci gaba da breastfeeding, sannan ki gaggawan tafiya asibiti domin a gano wani matakin treatment ya kamata a ɗaura wannan jariri. Idan kuma kika ga wata yaron tana ɗauke da wannan abun, ki ilmantar da ita akan illar wannan cuta da dai kuma amfanin tafiya asibiti cikin gaggawa. Na gode, sai mun haɗu a wani bidiyon inda za mu yi magana akan phototherapy.